Ana ta yi wa Bilal Villa wulaƙanci kan rashin yin Turanci a ofishin MTN Lagos. Dr. Apple ya ragargaji masu karya farashin wayoyin China. A halin yanzu dai ana ta cece kuce bayan da Bilal Villa ya kasa yin wani Turanci a ofishin MTN, wanda hakan ne fa ya ja cece kuce a comment section, inda mutane da dama suke ta ce masa lalle ya koma makaranta. Lalle wannan abu ya faro asali ne bayan da Bilal Villa ya wallafa a shafinsa na TikTok kan yadda su kamfanin MTN ɗin suka gayyace shi je Lagos domin yi musu tallan haja. Lalle mutane da dama sun lura cewa Bilal Villa bai yi Turanci ba. Wanda wannan Turanci ya kamata a ce mutum ya iya, saboda ko babu komai, ko ba wai sai ka iya irin na furofesoshi ba, to lallai ka iya da dai za ka ɗan iya magana a ɗan fahimce ka, ba da dai ka zama wani dinkun. To baya ga haka kuma ana ta cece kuce a wani ɓangaren, inda Dr. Apple na TikTok ya ragargaji masu zuwa ƙasar China domin su kawo kaya su karya farashi. To ma sauraro, ku sha kallo lafiya.
Yes. Are you guys got that? I was minding my business quietly in my office, and then Joshua came to tell me that I had a special guest. This is Bilal. If you know anything, well, I bet you don't. He is blowing up northern Nigeria with his music. Absolutely blowing it up. So well, I don't know if you will sing for us. If you can find one of his songs. This is Digital Services. I just told him that, sorry, Bilal, this is the Digital Services team, right?
Hello, everyone.
And I'm very excited to have him here because I'm sure you all know that I've been looking for how we can talk to the creative sector and consumers that are in the north. So I'm sort of hoping that Bilal, with Enjoy, with Color Tunes, will help us break into the north. So please give him a rousing welcome on my behalf. Song. Asharu.
Asharu. Asharu. Yeah.
I feel like this. Do you have his, just play the song and then you want to perform it?
Shi da standard farashi, musamman wayanda suke zuwa China nan. Assalamu alaikum jama'a, magana za mu yi akan yadda ake karya farashi a kasuwanci. Duk wanda ya kalli business class ina na wannan satin, za ga ne magana akan yadda za ka zama outstanding a cikin kasuwa da take da yawa. Abin da na fara magana a farko shine magana akan farashi. Akwai wani abu da na gani a satin nan, mutane da yawa yanzu kamar visa China ta yi sauƙi ne ko tana samuwa ne. Za ga mutane da yawa yanzu suna zuwa China. Kana zaune kawai sai ga wani ya je China ya gano sana'arka, kafin ka ce me sai ya zo ya ba da farashi ƙasa da naka, ko ya karya shi, ko ya nuna ga yadda kake siyowa, wai don mutane su yarda da shi su siya abinsa, ko kuma su ga yana China yanzu za su iya business da shi ko wani abu. Ka gane irin abun nan? Ni bana ƙin competition a kasuwa. Ni duk lokacin ma da ya zama kasuwa akwai competition, yana gaya mun su akwai abinci a wannan kasuwar ta na ƙara riƙe ta hannu biyu, shi yasa wasu har suke sha'awar shigowa. Kuma ni a koda yaushe bana yi wa kowa baƙin ciki ya samu nashi. So amma in the process of ka samu naka, ka dinga duba wanda yake ciki, ka dinga duba waɗanda suke cikin wannan kasuwancin, sannan kuma ka dinga duba shi kansa life ɗin kasuwancin nan, ran kasuwancin nan da ka shiga. Za ga mutum sai ya je China sai ya gano abu maybe ana sai da shi a Najeriya 10,000, sai ya je gan shi a China 1,000 ko 2,000. Kawai sai ya hau kyamara sai ya dinga nuna mutane, ai gashi nan 2,000 biyu, su turo mai kuɗi su siya ko wani abu. So ni a yadda na sani, shi kasuwanci complete da ka sani is all about secrecy. Business, buying and selling, ka siya abu is all about sirri. Sirri ne shi kasuwanci. Nawa ka siyo, ina ka siyo, nawa kake siyarwa, nawa ka ƙara, nawa ne ribar ka, nawa ne kuɗin motarka da kuɗin waye da waye, duka wannan sirri ne. So daga lokacin da ka je China, dan bidiyon nan gaskiya dan wa'annan zan yi. Daga lokacin da ka je China sai ka ga farashi ƙasa da yadda kake gani a gida. Ni a ganina opportunity ne ya zo maka wanda ya kamata ka gina wani business ko kuma ka samu wani abu. Yanzu misali ka je China ka ga ana sayar da abu 10,000 ne a Najeriya, maybe sai ka gan shi 2,000, 1,000, 1,500. Ni ne kai, abin da zan fara yi shine zan nemi masu irin sana'an nan. Dama wannan abun ba sana'a ka ba ne maybe.
Na je na ga maybe ana saida zoben nan a Najeriya 10,000, amma maybe a China na gan shi 2,000. To abin da ya kamata ka yi, ni a ganina, shine ka ɗauki waya ka kira gida. Ina masu saida zobe? Na je China fa na ga zobe 2,000 wanda kuke sayarwa 10,000, yaya kuna so in siyo muku? Maybe wani kaga ya ce, "Ah, kana a to siyo mana kawai." Kaga za su maybe sa maka kuɗi ma. To kai kuma a nan maybe za ka iya ce musu ma 3,000 ko 4,000, su kuma maybe 10,000 da suke siyo shi maybe a 5,000 suke samun sa, amma yanzu sun samu sauƙi, maybe za ka siyo musu a 3,000 ko 4,000. Kaga you are making money. Amma idan ka zo kawai sai kawo kyamara, babu wani point, ba komai, sai ka ce ai gashi nan kana ganin sa 2,000 kawai ka watsa mutane. Na farko ka kashe musu business su wayanda suke yi a gida. Na biyu, kai baka shiga cikin wannan business ɗin ba. Na uku kuma, kai baka ma san ma me ka gani ba, baka ma san me kake yi ba. Kawai kai dai ka ga farashi bara ka karya shi don mutane su ga cewa kamar wai cutar su ake a wannan abun. Ba haka ba ne ba. Shi business ne na gaya ma sirri ne. Kuma a musulunce ma ba a ƙayyade maka wai ga ribar da zaka ci abu ba. Kawai dai ana so ka kyautata a kasuwanci, amma ba a ce maka wai gashi iya ribar da zaka ci ba. Kasuwanci shine halal way da zaka samu kuɗi. Da ka je kai fraud, da ka je kai sata, a'a, sai ka zo ka ce yarjejeniya ce, na siyo abun nan kaza, ya maka? Ba ma sai ka gaya mai nawa ka siyo ba, kawai wannan abun ga yadda nake sayar da shi, ya maka? Eh, ya maka. Ya tura maka kuɗi, an yi business. Ya yarda da farashi nawa ne kaza ya faɗa. So ba matsala ba ne faɗar farashin abu, amma duk lokacin da ka zo za ka shiga abin da ka ga wasu suna ciki, kar ka dinga shiga da ka, kar ka dinga shiga da ka ka lalata musu harka. Zai zama kai duk lokacin to da ka dawo daga China, tunda dai China nan ba zama ka je permanent ba. To in ka dawo gida Najeriya shikenan fa. Da yawa mutanen mu ko ka je China in suna tura maka kuɗi dan sun ganka a can ne, amma duk wanda ya ji labarin ka dawo, ko da ku kana da connection ɗin siyo kayan nan, ba zai tura maka kuɗin nan ba. To kaga kai ka rasa, 'yan gida sun rasa, su kwastomomin da kake ganin kamar ka samu kwastomomi, ba kwastomomi ka samu ba. Ba haka ake building kwastomomi ba. A business class ina da yawa ina gaya muku, su loyal customers ba haka ake gina su ba. Wa'annan kawai cheap customers ne wayanda kawai za su ɗan ci promo su samu sauƙi kawai sharp sharp su yi me za su yi, a neme su a rasa. So duk lokacin da ka zo ka ga wasu suna yin sana'a, ka ganta za ka shiga. Don Allah ka je ka zauna da masu sana'an nan, ka sanya ake abun nan. Ko ma da ba za ka zauna da su ba, at least ka dinga kamanta, kar ka dinga shiga cikin sana'ar mutane kana lalata musu. Irin wannan ne za ga ya ja mutum baƙin jini, irin wannan ne za ga baki zai bi mutum. Wallahi wani addu'a zai maka, wallahi sai ta kama ka saboda ka shigo masa sana'arsa ka lalata masa. So duk lokacin da ka shigo sana'ar wasu ka dinga obeying. Za ga a business class na wannan satin abin da na fara faɗa kenan, farashi. Da yawa ku dinga lura da irin kamar let's say kamfanin wannan su Close Up, su ma su irin su wannan Pop Cola, za ga su Coca Cola da ai su ne suke rolling, su Close Up za ga su ne irin kamfanin da aka sani na Maclean. Amma za ga akwai wasu da suka zo kusan ka je shago ka je za ka sayi abin su, za ga kusan duka farashi ɗaya ne. Ko da sabon kamfani ya shigo, su kamfanin Omo na irin wannan abubuwan. Idan sabon kamfani ya shigo kasuwa za ga yana ƙoƙari ya maintaining farashin wa'yancan. Sai dai ko ya ɗan yi wani promo, maybe ya ɗan packaging ɗinsa ya fi kyau, ko kuma ya ɗan ƙara idan maybe su a cikin litarsa suna ɗan zuba 1.5 liter haka, shi kuma sai ɗan sa 1.550 ko 1.6 dan dai ɗan ji hankalin mutane a gane ya shigo. Amma ba wai ya karya musu farashi irin ya dinga siyarwa ƙasa da su ba. Ka je ka duba ka gani, duk lokacin da sabon abu ya shigo kasuwa to yana ƙoƙari ya maintaining farashin da ya gani a kasuwa. Wannan shine first step. In dai ba za ka yi maintaining wannan farashin da ka gani a kasuwa ba, to za a yi yayin ka ne ka wuce. Saboda da yawa in dai loyal customer ne, in dai yana siyan wani abu da sai kai kuma ya zo, misali ina siyan wannan abun 10,000, sai kawai yau zo ka ce mun 2,000. So wanda za su siya kawai irin 'yan sha kawai sun ga banza ne. Ba amfani ma za su yi da shi ba, kawai sun ga banza su raba ka da shi. Daga lokacin da suka yi oda ta ɗaya, ta biyu, ta uku, a ta huɗu za ka neme su ka rasa. Su kuma asalin wanda suke siyan sa 10,000 yanzu za su fara tambayar kansu, me yasa naka ya zo 2,000? To za su ɗan gwada in kai mistakes, like suka ɗan samu silly wani ɗan abu ko kuma experience ma yadda maybe yadda ake tafiyar da customer ma inda suke siya 10,000 maybe an fi iyawa, wallahi ba za su ƙara dawowa gurin ka ba. Ka gane? Loyal customer shi ba, he is not after farashi. A ko da yaushe ku gani kuke kaman sell kawai ayi ayi ku dinga email, ku dinga like, ku dinga working toward kwastomomi waɗanda za su zauna. So ba wai daga karya farashi ba ne ba, ka iya maintaining farashin ka tun a farko. Ni ko da yaushe idan na hau social media za ga ina faɗa farashi na, amma ba farashi ba ne wanda zai illatar da 'yan waya irin sauran abokanai na 'yan waya, 'yan kasuwa wanda suke sayar da waya. Za ga farashi ne wanda idan ka zo kasuwa za ka iya samun shi a haka ko ya ɗan ma fi haka. Saboda me? Yanzu ni media na kyamara na wasu, idan na zo ina karya wasu, ni idan na zo ina da reach, su kuma fa. To ka dinga duba irin wannan abubuwan. So wannan fa sana'a ta ma fa kenan, balle kuma kawai sai ka shigo sana'ar wasu sai ka zo ka lalata musu farashi.
Za ga yana faruwa a kasuwar Kwari, su ma sai a je China a gano abubuwansu, a zo a karya musu farashi. Yana faruwa kasuwar 'yan mota, haka za ga yanzu an shiga China an ga mota ana ta karya 'yan mota farashi. Duk irin wannan abubuwan sai ya dawo da mu 'yan motar da kai da kaje China kuma sai mu da duka a zaune. Su.